Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu bibiyar wannan channel mai suna Mutta Jalingo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon littafin da zan karanto muku, mai suna Mijinta Ce, littafin da ya samu rubutu daga Rima. Ni mai karanto muku littafin naku a koda yaushe, Mutta Jalingo. Marubuciyar ta fara da cewa, sanye yake cikin wata dakakkiyar shadda fariƙal, sai shanin yake. Ɗinkin shaddar Zaria ne, wato rigar ta wuce masa gwiwarsa da kaɗan. Ta bala'in yi masa kyau da fidda kyakkyawar farin fatarsa mai shan hutu yadda ya kamata. Kasancewar yau ranar Juma'a ce, riƙe yake da jakar aikinsa da kuma darduma fari mai kyau, sai tashin ƙamshi yake mai sanyi da daɗin shaƙa. Dogo ne shi ɗin mai faffaɗan ƙirji, yana da jiki ɗan madaidaici ba mai yawa ba, gwanin sha'awa. Fuskarsa dogo ne mai ɗauke da baƙin gashin gemu, wadda ya haɗu da sajensa. Ba murmushi yake ba, amma ba zai hana mutum ganin twin dimple ɗinsa ba. Idanunsa farare sosai, earballs ɗinsa kuma brown ne. Gashin kansa baƙi wuluk, duk da akwai hula a kansa, amma bai hana gashin kansa bayyana ta ƙasan ƙeyarsa ba. A kwance yake luf mai laushi da shi. Saukowa yake a hankali daga saman bene, cikin tafiyarsa ta ƙasaita wadda ya riga ya zame masa jiki. Kana kallon sa kaga miskilin mutum mai ji da kuɗi, da duk abin da mutum mai ji da jini a jiki zai yi takama da shi. Babban falon ƙasa ya sauko, a nan ya samu umminsa tana zaune tana cin tuffa. Zama ya yi kusa da ita amma bai ce komai ba. Ita ma kallonsa ta yi ta ɗauke kai ta ci gaba da cin apple ɗinta. "Ummi, good morning." Idan ba Ummi da ke kusa da shi ba, babu wanda ya isa ya ce ya ji abin da ya faɗa, sai dai idan aljani ne shi ɗin. "Morning, Aryan," ta faɗa ita ma cikin sakin fuska. Ita kam tun da Allah ya yi ta, bata taɓa ganin miskilin mutum irin Aryan ba, ko abbansa albarka a wannan gefen, dan shi halin abbansa ya ɗauka. Sun ɗau kusan fiye da mintuna babu abin da ya ce mata, ita kuma bata ce masa ƙala ba. Can dai ta ga in har ba ita ce ta masa magana ba, babu abin da zai ƙara haɗa su, sai dai ya yi kissing goshinta ya yi tafiyarsa. "Aryan, breakfast na kan dining, ko yau ma ba za ka ci ba?" Ta tambaye shi tana tsare shi da idanunta, kamar ba zai ce komai ba, amma da ya kalli fuskar ummin sai ya ce, "Okay." Ya tashi kamar wadda kwai ya fashewa a ciki. Shi fa ya riga ya koya wa body system ɗinsa rashin karyawa da safe, sai dai ya sha kofi. Amma Ummi ta kasa gane hakan. Zama ya yi akan dining ya faki idon Ummi, ya haɗa kofi kawai ya ɗauki slice ɗin biredi guda ɗaya ya ci. Bata ce masa uffan ba, as long as dai ya sa wani abun a cikinsa. Yana gama ci kamar kullum, ya zo ya sumbaci goshinta, sannan ya ɗau jakarsa ya fice. Wurin motocinsa ya nufa ya ɗau motarsa mai ƙirar Bugatti. Horn ɗaya yau mai gadi da sauri ya wangale masa gate ya fice. "Mama, dan Allah ki haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba." Wata ‘yar budurwa na gani tsugune tana roƙar wata mata, wadda babu ƙwayar imani a idonta sai huci take kamar wata zaki. "Shegiya kawai, dama abin da kike zuwa makarantar ki yi kenan? Kullum sai kin daɗe? Uban wa kika bari zai miki abinci ki dawo ki ci? Sannu ‘yar shugaban ƙasa." Yarinyar dai bata ce komai ba sai kuka take, dan ko ta sha na jaki a hannun wannan matar. Wata budurwa ce ta shigo tana wani rangwada kamar taliya, gashi ita ba auki ba. "Mama, wallahi ke ce ma kika bar ta har take zuwa wani makaranta, shegiya mai kama da aljanu. Wallahi daddy ma yana da laifi. Sai wani rawar jiki yake a kanta, kai ka ce ita kaɗai ya haifa. Ke Nuwaira, ki saurare ni ki ji, daga yau sai yau, kika ƙara bari biyu ta miki a waje sai na ci uwar uwaki wadda ke kwance a ƙasa. Tashi ki ɓace min a nan, ‘yar iska kawai." Mama ta faɗa tana hararta. Sumu sumu Nuwaira ta miƙe tana tafiya har ta shige ɗan ɗakinta, kamar ba ‘yar gidan ba. Kan gado ta faɗa tana kuka, irin wannan ƙaddarar rayuwar tata. A ce marainiya kuma bata da gata duk da tana da uba, lallai uwa rahama ce. Kusan mintuna 10 ta yi tana shan kuka, kafin ta miƙe ta wuce bedroom don yin wanka. Ta riga ta san ta yi lattin zuwa makaranta, don haka yau ta ma fasa ba za ta je ba, kasancewar yau Friday ne kuma short day ne. Shiri ta yi cikin wata doguwar riga ja, ya matuƙar fidda malamanta. Allah ya wa Nuwaira baiwar shape, ga kyau komai ya ji zamzam. Gashinta ta kama ta tufke da ribbon, sannan ta kama jelar, ta bar shi yana yawo a gadon bayanta. Sau da yawa mama takan aske mata gashin kanta, amma kuma mai shi mai shi ne, baya ɗaukar lokaci yake dawowa. Bata fito daga ɗakin ba, sai da ta tabbatar mama ta fita ita da Maimun, wannan budurwar ta ɗazu. Abinci ta ɗaura a kan gas, sannan ta ci gaba da gyaran gida.
Ta sa ƙamshi ta ko'ina. Ba ita ta gama aiki ba sai wuraren ƙarfe 11. Ɗakinta ta koma ta kwanta, babu ɓata lokaci bacci ya ɗauke ta. Tun da ya shiga ofis ɗinsa babu abin da ya yi, yau jinsa yake kamar ba shi ba. Kwata-kwata ya kasa gane kansa tun da ya tafi gidan Anti Aisha, ƙanwar Abba. Tun da Lubna ta masa wannan karuwancin nata da ta saba, bai kwana cikin ƙoshin lafiya ba. Aryan mutum ne mai tsananin sha'awa, amma hakan bai sa ya faɗa ga hanyar banza ba. Shi ma karan kansa ya san aure yake buƙata, amma bai san me yasa babu macen da ta yi masa har yanzu ba. Shi gani yake kamar ma ai rainin hankali ne da kuma zub da girma ya je wurin mace ya ce mata yana son ta. Mata da yawa suna kawo masa hari, da na ƙwaran da na banza, amma duk cikinsu babu wacce ta yi mai. San baya ƙaunar zuwa gidan Anti Aisha saboda karuwar ‘yarta Lubna, kuma a haka wai take so ya auri ‘yarta da irin wannan mummunar ɗabi'ar, kuma ya tabbata an daɗe da mai da Lubna cikakkiyar mace tun kafin ta yi aure. Wai ya billah. Haka ya ta juya akan kujerarsa, yana sake-sake a zuciyarsa har lokacin sallar Juma'a ta yi, ya wuce masallaci. Nuwaira a birkice ta tashi tana rarraba idanu kamar an kama kwarto a ɗaki, jin hon ɗin mama. Ƙaramar wayarta ta duba ta ga ƙarfe 2 har da kwata. Alhamdulillah, Allah ya sa na gama abincin, da irin wulaƙancin da zan sha Allah kaɗai ya sani. Tashi ta yi ta wuce bayi ta yi alwala, sannan ta zo ta tada sallah. Tana cikin sallah Maimun ta shigo ɗakin tana wani yatsa na fuska, kamar an jefo ta cikin kashi. Ganin Nuwaira na sallah ya sa ta sakin tsaki, don ita ba sallan ne a gabanta ba. Zama ta yi akan ɗan ƙaramin gadon da ke ɗakin, tana jiranta ta idar da sallah. Bayan ta idar ta jiyo ta kalli Maimun da ke danna wayarta. Ta ce, "Ya mun, kun dawo?" Harara Mun ɗin ta watsa mata. Ta ce, "Idan ban dawo ba za ki ganni? Munafuka kawai." Babu abin da Nuwaira ta ƙara faɗi, don idan da sabo ta riga da ta saba da irin wannan wulaƙancin da ake mata a gidan. Daɗi ne kaɗai gatanta, shi ma ɗin sai yana gida, yanzu kuma baya nan, ya yi tafiya baya ƙasar. Mun ta ce, "In kin gama tunanin banzan naki, sai ki je ki gyara kajin da muka siyo, ni da mama, kuma ki tabbata kin gama da wuri, don yau Daɗi zai dawo." Da sauri Nuwaira ta kalli Mun ta ce, "Ya Mun, da gaske?" Harara ta galla mata ta ce, "A'a, da wasa. Nur, ki fita ido na, wallahi zan ci uwarki." Bakinta ta ja ta yi shiru, amma cikin zuciyarta sam ba ta son zagin mahaifiyarta da suke yi. Ta riga ta mutu, to mai kuma ta musu? Haka dai ta miƙe ta ɗan gyara ɗakin nata, sannan ta wuce kicin. Kaji ta gani an yanka amma ba a fige su ba, sun kai kusan biyar kuma broilers ne. Kamar ta yi kuka, amma ko ta yi wa zai share mata hawayen? Haka ta sa ruwa a wuta na fige kajin, ta jira ya yi zafi sannan ta fara fige su. Bayan ta gama figewa ta ɗau wuƙa ta fara yankawa cikin ƙwarewa, da alama ba yau ta fara yanka kaji ba tare da wani ya sa mata hannu ba. Tana cikin yankawa cikin rashin sa'a wuƙar ta taɓa hannunta. Ihu ta yi, "Ah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Da sauri mama ta shigo kicin ɗin jin ihun Nuwaira. Ta ce, "Ke, menene kike ihu, gamo kika yi?" Hannun da ya yanke Nur ta nuna wa mama tana kuka. Nur ba ta da wuyan kuka ko kaɗan, kuma ba ta da dauriya, musamman ma abin da zai taɓa mata lafiyar jikinta. Harara mama ta watsa mata, sannan ta ce, "To shikenan sarauniya Nuwaira, tashi ki tafi, ni zan ƙarasa, kin ji?" Gatse ta yi mata, amma baiwar Allah bata gane ba. Tashi ta yi za ta tafi. Mama ta jawo jelar gashinta ta kifa mata lafiyayyar mari. "Au, wato tafiyan zaki yi da gaske? Faɗa miki aka yi ko mutuwa zaki zaki bar wannan gurin? Wallahi sai kin ƙarasa shi, kuma babu mai taimakonki. Ai tun da kika biye wa ubanki, kika ki tafiya wurin ƙanwar uwarki, ke da wahala kun sa kafar wando ɗaya kenan, ‘yar iska kawai." Mama ta faɗa tana jan Nuwaira har wurin naman ta ci gaba da yankawa. Nuwaira ko kuka take yi, ta san babu abin da za ta faɗa wa mama da zai sa ta barta. Haka ta ci gaba da lallaɓa yatsan tana pieces ɗin kajin har ta gama tana kuka. Yatsan shi ma da ya sha wahala har ya daina zub da jini, sai zaugi da yake mata. Bayan ta sa kajin a wuta, ta wuce ɗaki ta ci gaba da rera kukanta. Bai dawo gida ba sai ƙarfe 5. Nana kawai ya samu a falo tana danna waya. "Ya Aryan, sannu da dawowa." Ko kallonta bai yi ba, kawai ya ɗaga kai alamar amsawa, sannan ya wuce ɗakin Ummi. Tana zaune tana ninke kayan da aka wanke mata, ta ji sallamarsa ciki-ciki. Amsawa ta yi, ta ce, "Babana, har ka dawo?" Ta tambaye shi cike da kulawa. Bai amsa ba, kai kawai ya ɗaga mata yadda ya yi wa Nana a falo. Zama ya kusa da ita, ya ci gaba da taya ta ninke kayan, babu mai magana a cikinsu. Bayan sun gama ta juyo ta kalle shi cike da damuwa, ta ce, "Aryan." Ɗagowa ya kalle ta da milk eyes ɗinsa, alamun amsawa. "Aryan, dan Allah yaushe za ka yi aure? Girma fa kake yi, ba yaro kake zama ba. Allah ina tsoron ranar da abbanka zai ɗauki mataki. 'Cause he has been warning you. You will be 33 this year, amma sam ko a jikinka kamar bai dame ka ba."
Aryan da tunda ta fara magana idonsa ke ƙasa bai ce komai ba, shi fa bai ƙiya dawwama a haka ba. In dai dan ya je wurin wata ya ce yana son ta ne, to ya yafe. Bai ce da ita komai ba har ta gama magana, iska kawai ya furzar daga bakinsa. Sannan ya ce, "Ummi, ki taya ni da addu'a, Allah ya zaɓa min mafi alkhairi kawai." Baki galala take kallonsa, ita fa abin nan ya fara isarta. Ta ce, "Wallahi kana wasa, kana ji kana gani, Abba zai aura ma Lubna." Dum, ƙirjinsa ya ji ta buga. Lubna? Yarinyar da baya so ma ya ji an kira sunanta? Shi a rashin sa'a ne ma ya tarar da ita a gida jiya. Bai ce komai ba kamar yadda ya saba, kawai ya miƙe ya sumbaci mamansa, ya fita a ɗakin. Wane ne Aryan? Muhammad Aryan Abdulaziz shine ainihin sunansa. Mahaifinsa Alhaji Abdulaziz Muhammad, wadda suke kira da Abba, babban architect ne mai zaman kansa wadda ke harka da 'yan ƙasar waje. Yana da branches ɗin kamfani ɗinsa a ƙasashe daban-daban har nan gida Najeriya. Su asalinsu 'yan Adamawa ne, Fulanin asali. Abba su uku ne a wurin mahaifinsu. Alhaji Abba, wadda suke kira da Baffa, shi ne babba, sai ƙaninsu Alhaji Jibril, sai autarsu Anti Aisha Maman Lubna. Dukkansu sun yi karatu, kuma alhamdulillah kowa na da rufin asiri daidai gwargwado. Abba ya yi karatunsa na university a Madina. A nan ya haɗu da Ummi wacce asalin 'yar can ce ita, ita ma karatun take yi, inda take karanta Islamic Studies. Sun fara soyayya kamar wasa har ta kai ga aure. Da yake familin Ummi ba su da wulaƙanci, kuma sun yarda cewa babu inda aure baya kai mutum, don haka suka yarda suka baiwa Abba aurenta. Bayan Ummi ta gama makaranta, shi kuma Abba a lokacin ya dawo Najeriya, har ya ɗan fara aiki a ƙarƙashin wani kamfani a garin Abuja. Sun ɗau kusan shekaru 3 kafin Allah ya ba su ɗansu Aryan. Alhaji Jibril ƙanin Abba shi kuma lecturer ne, yana aiki a Adamawa. Anti Aisha kuma tana aure a Abuja, inda take auren wani babban custom officer. Aryan ya yi makarantarsa ta boko da Arabiya gaba ɗaya a Saudiya, wurin iyayen Ummi. Tun yana ƙarami ba ma'abocin magana ba ne irin mahaifinsa. Yana da son girma, shi yasa ko cousin ɗinsa na can wadda ya girma ba sa ganin murmushinsa. Once in a while yake murmushi, shi ma ɗin sai in wani abun dariya aka yi. Yana makarantar secondary school aka haifi Nana Khadija ƙanwarsa. Bai da wani aboki sai Muhsin, yaron ƙanin Ummi, wadda aka haife su lokaci ɗaya, bambancin su watanni ne. Bayan ya gama secondary school kakanninsa suka tura shi UK, a can ya yi university ɗinsa, inda ya karanta engineering. Bayan ya gama makarantarsa ya dawo wurin iyayensa a Abuja, wadda bai so hakan ba, dan ya saba da kakanninsa. Har yau Aryan bai da budurwa, kuma bai taɓa soyayya da wata 'ya mace ba. Hakan na bala'in ciwa iyayensa tuwo a ƙwarya, musamman Ummi, dan sun ƙosa su ga jikokinsu, kuma Nana bata yi wani girman da za su tilasta mata aure yanzu ba. Yana aikinsa a babban kamfani ɗinsa wadda babansa ya buɗe masa. A yanzu shi ma yana da branches a wasu 'yan ƙasashen, yana da kamfani a Dubai, inda yake producing abayas da kayan maza iri-iri masu kyau. Abokan aikinsa suna kiran shi da Young Billionaire, wanda kuma haka ɗin ne, amma shi kan bai dame shi ba. Ci gaban labari. Wanka ya fito daga shi sai towel a ɗaure a ƙugunsa. Faffaɗan ƙirjinsa babu ko alaman gashi, sumul yake sai ruwa da ke bin jikinsa. Aryan shi ake kira da every woman's dreams. Komai nashi yayi masha Allah. Shiryawa ya cikin ƙananan kaya. Ya murje jikinsa da signature perfume ɗinsa mai sanyin ƙamshi. Gado ya hau ya ɗau wayarsa yana chatting da abokinsa Muhsin. Sai kusan magariba Nuwaira ta gama aikin abinci da komai. Haɗaɗɗen abinci ta shirya, domin Nuwaira ta iya girki sosai, sakamakon catering school ɗin da Daddy ya sa ta. Kuma mama tana koya mata girkin, amma Maimun babu abun da ta iya sai dafa Indomie, kuma hakan bai taɓa damun mama ba. Hasali ma ita ce ta goya mata baya. Wanka ta yi ta shirya cikin lace blue, ya yi mata kyau sosai, abun ba a magana. Tun da ta fito daga ɗaki mama da Maimun suke aika mata da saƙon harara don kishin kyau irin na Nur. Ƙafa Maimun ta sa mata daidai ta zo wucewa, tim kake ji a ƙasa. Dariya suka fashe da shi, ita kuma ta miƙe ta koma ɗaki tana kuka. Haka Nur ta yi ta kuka amma babu mai rarrashinta. Ita fa ba dan Daddy da ya ƙi barinta ta koma gidan Anti Jamila ƙanwar amminta ba, wallahi da tuntuni ta tafi, don ta gaji da irin wannan musgunawar da suke mata. Bata ƙara fitowa ba sai da ta ji hon ɗin motan Daddy, da alama direba ɗinsa ne ya je ya ɗauko sa. Da gudu ta sanya hijab ta fito harabar gidan. Su mama da Maimun suna ganin ta suka wani taɓe baki, tunda yanzu babu abin da suka isa su mata a gaban Daddy. Yana fitowa daga mota da gudu ta shige jikinsa tana murna. "Oyoyo, ‘yar lelen daddynta, ya kike?" Ya tambaye ta cike da so da ƙauna. "Lafiya lau Daddy, I miss you." "Miss you more, ‘yar lele." Mama da Maimun kamar su fashe dan haushi. Mama ce ta yi saurin barin wurin, Dan in ta ƙara minti 2 a wurin tana iya faɗa musu maganar banza, daga Daddyn har Nuwaira. Maimun ma take ta matsa baya tana gunguni. Shi ko Daddy duk ya kula da canjin mood ɗinsu, amma ya basar ya ci gaba da hirar da 'yar lelensa. Sun kai minti 5 a wajen kafin suka shigo. Lokacin babu kowa a falo. Wucewa ya yi ɗakinsa, Nur tana biye da shi har suka shiga. Tana ajiye masa jakarsa ta fice don ya samu ya huta. Tana fitowa ta ci karo da mama, tana aika mata wani irin kallo da ita kaɗai ta san me yake nufi. Jan hannun Nur ta yi don kar Daddy ya ji muryarta. Maimun kuma ta toshe mata baki ta baya, suka wuce da ita BQ ɗin gidan. Suna shigowa suka sake ta, tana kuka tana roƙonsu don ta san abin da zai biyo baya. Wani farin ƙyalle Maimun ta samo ta ɗaure mata bakinta da shi. Mama kuma ta zaro wani bel wanda ake haɗa injin niƙa da shi. Nur kuwa jin saukar wannan bel ɗin a jikinta, su ma ne kawai bata yi ba. Dan a tsakiyar bayanta ta ji shi unexpected. Gashi babu daman ihu, dan bakinta a rufe yake. Haka suka yi mata dukan fitan hankali, iya san ransu. Duk sun kumbure mata jiki, ko ina yayi ja abinka da fatar mace. Haka suka barta a wurin suka kule ƙofa ta waje. Ta yi kuka har ta gode wa Allah, bata ma san lokacin da baccin wahala ya sace ta ba. Aryan kuwa, yau Saturday kuma babu aiki, shi yasa babu inda ya tafi. Tun bayan breakfast ya koma ɗaki. Sanye yake cikin tirikwata da singlet, ya fito da murɗaɗɗen jikinsa waje, sai ƙamshi yake ta bazawa. Aryan ba dai son tsafta ba, ko ina ƙamshi yake a ɗakin, gashi fes-fes kuma shi da kansa yake gyara ɗakinsa, dan ba kowa yake so ya shigo mai ɗaki ba. Zaune yake akan gado ya jingine bayansa da gadon, ya miƙe ƙafarsa yana aiki a laptop ɗinsa. Typing yake yi cike da ƙwarewa, gwanin sha'awa. Wayarsa ce ta fara ƙara, dubawa ya yi Musin ne ke kiransa. Ɗagawa ya yi, karo na farko kenan da na ga ya yi murmushi wadda ya yi bala'in masa kyau. Larabci kawai suke ta bugawa, su suka san me suke cewa. Sun ɗau kusan mintuna 15 suna waya kafin ya katse. Da alama hirar da suka yi ya masa daɗi, dan sai murmushin gefen baki yake yi lokaci zuwa lokaci. Daddy tun jiya bai ƙara ganin Nur ba, da ya tambayi mama sai ta mata sharri, wai ai shine bai taɓa lura ba, amma kusan kowane dare sai ta fita, kuma ita ma bata san ina take zuwa ba. Daddy bai yarda da maganan mama ba, dan ya san irin tarbiyyar da yawa yaransa biyu, Mun da Nur. Hankalinsa bai ƙara tashi ba, sai da ya ga har ƙarfe 10 na safe, amma babu Nur babu labarinta. Wayar ta ya dinga kira amma ba a amsa ba, kuma kiran na shiga. Mama da Mum idan suka kalli juna sai su yi murmushin mugunta. Daddy kuwa hankalinsa ya matuƙar tashi. To ina za ta bayan jiya ya rabu da ita salun alun? Fita ya yi harabar gidan, su mama suka biyo shi da gudu suna tambayarsa ina zai je. Karfa ya je duba BQ kuma asirinsu ya tonu. Ai kuwa ba su gama tunani ba, suka ga ya nufi BQ ɗin. Mama ce ta yi saurin shan gabansa tana faɗin, "Ina za ka?" Ko kallonta bai yi ba ya ratsa ta gefenta ya nufi ƙofar BQ ɗin. Ihun Maimun da suka ji ne ya hana shi buɗe ƙofar. Ita ko Mun ta yi hakan ne don kar Daddy ya buɗe ƙofar. Zuwa suka yi wurin ta shi da mama suna tambayar ta lafiya? Kafa ta nuna musu wai tuntuɓe ta yi. Ba dan Daddy ya yarda ba, kawai ya taimaka mata suka shiga falo, mama kuma na murmushin mugunta. Ita ko Nur tun jiya jikinta ya yi tsami, sai kuka take yi tana addu'a Allah ya kawo mata wadda zai fitar da ita. Tana jin muryar mama da na Daddy, amma ba za ta iya magana ba dan sun ɗaure mata hannu da bakinta. Daga baya kuma sai ji ta yi tsit, babu kowa a gurin. Kuka take yi Allah ya ɗauki ranta ta huta da wannan azaban da take sha a hannun kishiyar uwa. Daya, wallahi ni ina ta mafarkin yara Hama, kuka take ta yi tana cewa za su kashe mata ya. Anti Jamila ƙanwar Amin Nur ta faɗa wa mijinta kamar za ta yi kuka. Jamila, kar ki damu, ai na san Nasir ba zai bari komai ya samu Nuwaira ba. Amma ni na miki alkawari, in har muka tafi Kano, gobe za mu je mu duba ta. Idan muka ga ba ta samun kula, to tabbas ya zame mana dole mu dawo da ita nan Abuja, kin ji? Kai kawai ta gyaɗa masa, amma zuciyarta sai faɗuwa take kamar wani abun ne ke shirin faruwa da Nur ɗinta. Haka yayi ta tausarta har ta ɗan kwantar da hankalinta. Daddy kuwa hankalinsa a matuƙar tashi yake, dan har bayan la'asar babu Nur babu labarinta. Tun da ya fita sallar la'asar bai dawo ba, sai kusan 5:30. Yana shigowa ya kalli BQ ɗin ya tuna abin da ya faru da safe. Haka kawai ya ji hankalinsa bai kwanta da abin da mama ta faɗa masa ba. To ko dai ya duba wurin ya gani. Haka kuwa aka yi, ya nufi wurin amma sai ya ga ƙofar a kulle. Leƙawa ya yi ta windo, zuciyarsa ta buga dam. Nur? Abin da ya faɗa kenan a matuƙar razane. Da sauri ya koma wurin ƙofar ya daki ƙofar da ƙafarsa. Ai kuwa ta buɗe don ta ji bugu. Nur kwance take a ƙasa, numfashinta na fita sama-sama. Ga jini a bakinta, da alama aman jini ta yi don ko ina ya ɓaci da jini. Ga kuma jikinta da ya nuna zanen bulala raɗa-raɗa. Da sauri ya yo kanta ya ɗauke ta, kamar jaririya ya fito cikin gidan da ita. Mama ce ta fito da sauri, don ita ma ta mance da zancen Nur, Tun bayan abin da ya faru da safe. Daji ta gani da Nur a hannu yana kuka kamar ba namiji ba. Ko kallonta bai yi ba ya buɗe motarsa ya sa ta, sannan ya yi hon, mai gadi ya buɗe masa da sauri don shi ma ya ga abin da ya faru. Gudu sosai yake yi, ikon Allah ne kawai ya kai su lafiya. Wani private hospital ne babba ya kai ta, aiko babu ɓata lokaci aka fara bata taimakon gaggawa. Sun daɗe a kanta kafin ta dawo normal. Oxygen suka saka mata, saboda numfashinta da baya fitowa da kyau. Dama kuma tana da asma. Dadi sai kuka yake yi yana Allah ya isa ga wanda ya yi wa ‘yarsa haka. A nan ya wuni amma Nur bata farfaɗo ba. Ummi da Nana suna zaune suna hira, wayar Ummi ya yi ƙara alaman saƙo ne ya shigo. Da sauri ta duba kamar dama jiran shi take yi. Ai kuwa ta faɗaɗa murmushi. Saƙon Abba ne ya shigo, akan gobe insha Allah zai dawo. Nana ta ce, "Ummi, lafiya kike murmushi?" Murmushin wasa ta mata, ta ce, "Mijina ne zai dawo gobe, shi yasa nake murna." Dariya Nana ta yi, dan ta saba da ganin irin wannan tsantsar soyayyar da iyayenta ke nuna wa juna. Ita ma addu'a take yi Allah ya ba su abokan zama haka, musamman yayanta wadda yake buƙatar wacce za ta tarare shi, ta ba sa kulawa na musamman. Haka Ummi ta kira Salisu direba, ta yi mai list ɗin abubuwan da za ta buƙata don girkin tarban mijinta. Sannan ta ce Nana ta bi shi. Haka suka tafi, ita kuma ta ci gaba da wasu abubuwan. Abba ya turo wa Aryan saƙo akan zai dawo gobe. Ya saba da abbansa sosai, kusan shi ne abokinsa a nan Najeriya, sai kuma wani abokin aikinsa Sharif, tunda har yanzu ya ƙi sakewa da mutanen Najeriya. Kakanninsa ma da ke Adamawa, Baffa da Dada, su ma yana matuƙar son su, don ba su da damuwa musamman Dada. Tana da wasa da dariya irin na kakanni da jikoki. Tun bai iya wasa ba har ya koya, don takan zo ta kwana 2 a nan Abuja. Wasu gidaje yake dubawa a laptop ɗinsa. Gidajen kamar ba a Najeriya ba, sun yi kyau sosai. Shi aka ba wa contract ɗin komai da ya shafi electricity da kuma technology abubuwan da ke gidan, don haka ya mai da hankalinsa. Gidajen na wani babban mutum ne a Masar. Wayarsa ta yi ƙara, ya duba ya ga Anti Aisha ce ke kiran shi. Tsaki ya yi kamar ba zai amsa ba, sai kuma ya amsa amma bai ce komai ba. "Hello?" Aka faɗa daga ɗaya ɓangaren. Cire wayar ya daga kunnensa ya duba da kyau, kamar ba wacce ta kira ba ce ke magana. "Hello?" Ta ƙara faɗa. "Hello?" Shi ma ya faɗa. Aryan bai ƙara magana ba, sanin wacce ta kira. Wayan na kunnensa har kusan mintuna 2, amma babu wanda ya ƙara magana daga ɗaya ɓangaren. It ya ji an kashe wayar. Tsaki ya ja ya jefar da wayar, ya yi kwanciyarsa don dama ya gaji da typing ɗin da yake yi a laptop ɗinsa. Wato dai tun da ya yi blocking ɗin Lubna a wayarsa, shi ne ta ɗau na mamanta don ta dame shi? Lallai yarinyar nan ya sake mata fuska sosai. In ba haka ba, to mazajen da take bi ba sa biya mata buƙata yadda take so ne? Da za ta wani dami rayuwarsa? Haka dai ya yi ta tunani yana jan guntun tsaki, har bacci ya ɗauke shi. To, ni ma dai a daidai nan gaɓar baccin ya fara ɗauka na. Don haka nake cewa da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin za ta kasance. Domin wannan shine farkon labarin. Bai kuma zama lallai mu fahimci inda labarin ya dosa ba a kashi na farko. Har sai idan mun ci gaba da bibiyar labarin, a nan za mu gane ma'anar labarin da kuma inda labarin ya dosa. Kar dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma share a group group naku. Naku ne a koda yaushe,